Ta yi daɗi. Dakta Nasiru, haƙuri hali ne gwarzo. A arewa mu alfahar muke da irinsa. Mai horin doki dan makaryaci bai hau ba. Bai nawa bai raki ba shi yaudara bai zamba. Masu mamaki yan gari ba kai cuta ba. Da Allah shi ne ke yi ma ba wani ba, gwamna. Tutayen za ka yi muna fata gwamna. Da zuwan ka jihar mu Kebbi komai ya saitu. Dakta Nasir Idris alkhairi ne, kagar sharri ne. Gwamna mai ja da kai ƙwarai sai ya kwaɗi. Turmi na tsakar gida kake namijin kwama. Yau sake ɗanɗan zaki. Yau ya girma. Mai adam ban mamaki. Yau ya girma. Mai rabo bai sa saki. Yau ya girma.
Hello, masha Allah. An ce Umar Idris ya baku naira miliyan 1. Ina yan ƙwarai Lolo suka fita? Yan ƙwarai yan Kebbi Cultural Troupe. Alhaji Sahabi Lolo, zonal vice chairman na Kebbi North, sarkin yaƙin Lolo, zonal vice chairman na APC, baku naira 500,000. Cultural Troupe, ku zo ku anshi naira 500,000 daga sarkin yaƙin Lolo, Alhaji Sahabi Lolo, zonal vice chairman na APC.
Kebbi State Cultural Troupe, ku zo ga kyautar naira 500,000 daga Alhaji Sahabi Lolo. Sai kuma Alhaji Umar Faruk Idris Buro ya ce wannan yaron da ya gama waƙa, Zubairu Musa, ya ba shi kyautar naira miliyan 1. Alhaji Buro, mun gode ƙwarai da gaske.
Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, and now it is my turn to invite
Hasken da ke haskaka tauraruwar ɗan adam, ilimi madubin rayuwar ɗan adam, ilimi bangon da ke gina rayuwar ɗan adam, ilimi abu ɗaya tilo wanda yake yi wa kowane ɗan adam riga, ya yi masa wando, ya kuma gyara masa hanya tare da bashi takalmin da zai yi tattaki zuwa haskakuwar tauraruwarsa. To shi nan ya buwaya gwarzon daular Usmaniya, ilimi ya mishi iso zuwa haskakuwar tauraruwarsa. A man with vision and intellectual thinking and ability. Permit me as I present to you Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Tafi dai mu je, tauraro mai haska sararin samaniya. Idan rana ta fito, tafin hannu baya kare ta, garnaƙaƙi raba gardama, the one with all the qualities. Kera itace, kadangaren bakin tulu, a barka ka bata ruwan tulu, a tai kashe ka tulu ya mutu. An embodiment of wealthy character. You are authentic, bold, courageous, confident and willing to take risks. You are someone who has great insights and good judgment.
Thank you. Thank you, Fauziya.
Thank you.
Thank you.
Alhamdulillah, Sadiya, Alhaji Bello Jayaz, Jayal Global Services, ya baki zunzurutun kuɗi naira 100,000.
Aminu PA 500,000.
Na Aminu PA 500,000 naira, naira 500,000, rabin miliyan.
Aminu PA 500. Your Excellencies, Idris Buro.
Sabon limamin Kabawa, Alhaji Umar Idris Buro, naira miliyan 1. Limamin Kabawa, naira miliyan 1.
Thank you very much. Now, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, I am happy to convey the gratitude of the great people of Kebbi State to the Honorable Minister of Agriculture for appointing a son of the state. Kasa wannan abun sai a hankali. Sa abun nan bai da.
Your Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Your Excellency, Honorable Minister Abubakar Atiku Bagudu, CON, Matawalle Gwandu, the Honorable Minister of Budget and Economic Planning, my colleague Dr. Yusuf Tanko Sununu, the Honorable Minister of State, Humanitarian Affairs and Madamin Yauri, Usman Saidu Nasamu Dakingari, former governor of Kebbi State, my chairman and my brother who has been keeping me on my toes, the House Committee Chairman on Agri, Honorable Bello Kaoje, the President Gwandu, my younger brother, for a protocol, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is an honor to once again and again to stand before you today as we gather for the launching of the 2025 dry season farming and the distribution of Ramadan palliatives here in Kebbi State, an initiative spearheaded by amiable and esteemed Executive Governor, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Today we embark on an important journey towards enhancing our agricultural productivity and ensuring food security for all Nigerians. I would like to take this opportunity to emphasize the unwavering commitment of our dear President, President Bola Ahmed Tinubu, GCFR, who has made it a priority to ensure that every citizen has access to sufficient and nutritious food. Through various initiatives and steadfast support, Mr. President has worked tirelessly to create a conducive environment for farmers, empowering them to increase their yields and for the month of Ramadan, bring hope and prosperity to all households in Kebbi State and beyond. Your Excellency, it is in line with your commitment that the Federal Ministry of Agriculture and Food Security have also complemented your own efforts, especially in this dry season, to contribute to the state 10,000 pieces of water pumps, 10,000 pieces of knapsack sprayers, 10,000 liters of herbicide, 10,000 liters of pesticide, and 10,000 liters of organic fertilizer. May the Almighty Allah bless us all and continue to guide our leaders, our president, our governor, our ministers, and everybody concerned in the uplifting of the livelihood of the Nigerian public. Thank you very much.
Your Excellencies, ladies and gentlemen, that was Abubakar Kyari, CON, now to deliver his address. Yes, Garkuwan Gwandu to the podium, please. Thank you very much. Sorry, Matawalle, you are on my mind. That's why. Yes, thank you very much. So may I invite Kauran Gwandu to the podium, please? Thank you very much.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Honorable Minister of Agriculture and Food Security, Senator Abubakar Kyari, former Governor and the Minister of Budget and National Planning, Senator Abubakar Atiku Bagudu, Right Honorable Distinguished ladies and gentlemen, good afternoon all. Distinguished guests, farmers, and fellow citizens of Kebbi State, I'm honored to stand before you today to launch 2025 dry season farming and distribution of solar-powered pumps, CNG pumps, gasoline pumps, power tillers, and Holy Ramadan palliatives to people of Kebbi State. This initiative is a testament of our administration commitment to empower our farmers and promoting food security in Kebbi State and the country at large. We recognize the challenges faced by our farmers during the dry season, and we are dedicated to providing them with necessary tools and support them in order to succeed. The farm input and the machineries we are launching today will not only improve but also reduce drudgery and the hardship faced by our farmers, whereby increase food production and reduce poverty. In addition to farm input and the machineries, we are also distributing Ramadan palliative to support our citizens during the holy months of Ramadan. This is part of our effort to alleviate the suffering of the poor and vulnerable people in our society. On assumption of office, I launched Kaura Agricultural Development Agenda, tagged Kadagi, which is in tandem with the Renewed Hope agenda of President His Excellency Ahmed Bola Tinubu. Kadagi is our initiative that is aimed to revolutionize the agricultural sector and improve the livelihood of our farmers, more especially youth and the women who are the most vulnerable among us. Since its launching, our agricultural landscape has witnessed tremendous changes and successes, among which are supply and distribution of 500 trucks of fertilizer free of charge to our farmers, procurement and distribution of 500 trucks of assorted food as palliative to our sundry in the states. Kwala bed control both during the wet and dry season. Since inception of this administration to prevent the destruction of millet and rice. This is an excellent food security measure. Also, we have taken proactive steps with the pest control service provider to promptly attack pests in the state as soon as they were being reported. Procurement of 600 units of solar-powered irrigation pumps and distribute to farmers across the states. Procurement of 5,000 units of LNG converted irrigation pumps. Procurement of 5,000 units of LNG conversion kits and distribute to our farmers. Procurement and distribution of 2,000 power tillers. Distribution of motorized sprayers, provision of logistics to the participation of Kebbi State farmers in the federal government NAGS program. Establishment and development of partnerships at local, national, and international levels with the institution, private sector, donor agencies, and development partners for agricultural and agribusiness investment in Kebbi State. Launching of residual moisture crop production across the state with 15,000 farmers participating to alleviate the suffering of farmers who were affected by floods. Award the contract of the construction, rehabilitation of over 200 kilometers of rural roads to enhance agricultural market access. And today we are flagging off the 2025 dry season farming with the launching of 10,000 units of solar-powered pumps, 10,000 units of gasoline power pumps, 3,000 units of LPG powered pumps, 3,000 units of power tillers, 10,000 units of knapsack sprayers, 10,000 liters of herbicide, 10,000 liters of pesticide and insecticide, improved seed for rice cultivation, assorted fertilizer, and 200 trucks of assorted foodstuff as Ramadan palliatives. Agriculture is on the comfortable platform in Kebbi State because of the numerous interventions the sector is receiving. I want to express my gratitude to the federal government for their support and the partnership in this initiative, and in particular to my brother, the Honorable Minister of Agriculture and the Food Security, for his continuous cooperation. I also want to thank our farmers for their hard work and dedication to feeding our nation. Similarly, let me acknowledge and thank the National Council on Agriculture and the Food Security for approving and adopting our memoranda on residual moisture crop production to mitigate food induced food security. This model will help in alleviating the suffering of farmers affected by flood and also give them hope and assurance of livelihood. I just urge the minister to implement the resolution of the council in this regard. As we launch this initiative today, I urge our farmers to make most of this equipment and the support. Let us work together to build more prosperous food secure future for our state and our nation. Thank you, and God bless all of us. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yake Allah ya gwada muna wannan ranar da muke son mu yi launching ɗayan noman rani da kuma ba da tallafi ga al'ummar jihar Kebbi. Kuma ina son a sani waɗannan kayan da aka gani kashi 20 ne kawai cikin 100. Muna da kashi 80 na waɗannan kayan a cikin store-store ɗin da aka gare mu a cikin wannan jiha. Saboda haka abin da aka gani nan kaɗan na ne bisa ga abin da aka gare mu cikin store. Ba mu iya ɗauko duka wannan kayan a zo a zube su a nan, don da ko an zube su kuma sai an sake ɗaukar su. Yanzu haka a store-store motoci na can na jira wayanda idan aka ba da allocation za a ɗauka a je a kai ma mutanen. Kuma ina son in kira ga 'yan kwamitin da an kasa. An sa kwamishinoni, an sa 'yan majalisa, an sa camomi na local government. To ina roƙonsu su ji tsoron Allah. Wannan abincin na talakawa ne. Mun buɗe gwamnati ba saboda komi ba, saboda mutane su unhwana ga gwamnati. To kar ka koma gida, ka koma garinku ko ka je shiyarku, abinda an ka ba talakawan da ya kamata su mora ka ce sai an baka. Kada a ba kowane kwamishina, duk wanda adda rike da mukamin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Ƙauran Gwandu, ka a bashi ko buhu guda. Kuma ina kira ga mutane su sa ido, jami'an tsaro su sa ido. SSG ya karanta kowa an yi taking care nashi. Duk wanda an riƙe da mukamin gwamnati an yi taking care nashi. So kada a koma don kana cikin kwamiti, abinda za a ba talakawa su mori gwamnati ka ce sai an baka. Kada a ba kowa. Kuma mun gaya ma jami'an tsaro game da waɗannan abubuwan da za a raba, ba mu son mu ga kowa ya ɗauki abin da an ka bashi don ya unhwana ya kai kasuwa. Duk wanda ya kai kasuwa, da wanda ya sayi da wanda ya kai, mun ba da umarni a kama su kuma a kai su kotu a yi musu hukunci. Babu dalili in ba ka iyawa kakka ansa, ka bari wanda ka iyawa shi ansa.
Kuma muna kira ga hukumar SEMA ta sa ido ga wannan abincin da za mu raba da wayannan abubuwan da za mu raba. Duk wanda adda complain shi kai ga hukumar SEMA, a kai ga jami'an tsaro. Mu wannan gwamnati ta san matakin da za ta ɗauka in Allah yadda. Babu dalilin da zai sa a hana ma wani a baka kuma kai ba za ka je ka yi amfani da shi ba, ka ɗauka ka kai kasuwa. A 'yan kwamiti su sani wannan watan mai albarka watan azumi ne. Idan talakawa sun ka su da Allah, Allah zai saka musu. Kuma duk wanda ya ci amana ku, ku bar shi da Allah. Ku mai addu'a cikin azumin nan. Babu dalilin da zai sa a hana mu talaka moriyar gwamnatin nan ta Kauran Gwandu. Mun buɗe gwamnati kamar yadda na ce, kwamishinoni 27, advisors 6,417, akwai kansiloli, akwai camomi na local government, akwai 'yan majalisa. Don mun buɗe gwamnati ba saboda komai ba, saboda mutane su umfana. Saboda haka wanda duk an ka ɗauki an ka kai ko ga runhuwarsu ko ga mazaɓarsu, ya ce sai an bashi abinci, ka a bashi, ko ya kawo list ɗin 'yan uwa ne ce a basu. Mun baka mukami kuma ba mu yi maka shiri ba. Mun baka mukami kuma ka samu. In baka samu baka ajiye mu na mukamin mu. Kuma mutane su kiyaye, duk wanda adda riƙe da mukamin gwamnatin nan ya ce bai samu, a haɗa muna, muna cire shi mu kawo wanda ya dace mu sa ga wannan wurin. Dama muna neman irin wannan damar, kuma Allah ya bamu wannan damar cikin wannan watan mai alfarma mu yi rabon abinci domin ya kai ga matan da suke da buƙata da shi. Kuna gani mawaƙa sun zo sun yi waƙa, kowanensu ya samu amfani. To saboda haka ya kamata shi ko talaka wanda bai da mukamin komi, ga gwamnati ya dogara, shi ko ya samu ya mori gwamnati. Daga ƙarshe muna ƙara godiya ga shugabanninmu waɗanda suke wannan wurin. Ko yaushe abu ya faru za su zo da ƙawahunsu su gani kuma a yi lalurori tare da su. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa ko yaushe ina cewa na hi kowa sa'a, na hi kowa farin ciki, saboda ba saboda komai ba, saboda Allah ya haɗa mini kan manyan Kebbi State wuri guda. Shi yasa kun ga ayyukan nan da muke ta yi na alheri suna tahiya babu matsala, babu wani damuwa. Ba saboda komai ba, saboda da na hau gado na minti 15 na yi kwana. Don ban tunani a ce a gwamna Atiku Bagudu ko gwamna Muhammad Adamu Aliero ko gwamna Ɗakingari suna can suna yi mini wani abu. Dukkansu Allah ya bani su ga hannuna. Saboda haka ina wa Allah godiya da cike kowanensu yana da kishin gida, sun taimaka mini abubuwa na na tafiya yadda ya kamata. Saboda haka waɗannan shugabanni da kuma waɗanda ban ambata ba, su ma ina ƙara musu godiya. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Mun gode sosai.
Jawabi kenan daga mai girma gwamnan.
Maimaita.
Chairman NLC. Chairman NLC. Mai girma gwamna zai yi symbolic presentation.
The head of service da chairman na NLC. NLC tana da nata daban, wannan na ma'aikata ne. Saboda haka kuna da buhu Na gero 18,000, shinkafa 3,000, wata shinkafa kuma 1,200. Saboda haka idan an haɗa su, abinda za a ba ma'aikatan jiha a buhu 22,200. Saboda haka zan gabatar da shi ga chairman na NLC. Akalla kuma kowa na iya samun buhu guda. Ma'aikata kowa na iya samun buhu guda, saboda haka kowa a bashi buhu guda, irrespective in gero ka samu shi Allah ya cishe ka, in shinkafa ka samu ita Allah ya cishe ka. Saboda haka ba a cewa ko a washe buhu ko a haɗa mutane, ba kowa guda za a bashi. Chairman, kana ji? Sai local government. Local government.
Ina ALGON?
Allocation na local government. Kuna da buhu, local government 21, kuna da buhun gero 119,776. 119,776. That is for millet. For rice, you have 52,402. For another rice, you have 14,972. Wannan shine allocation na local government. Zan ba chairman na ALGON. So kowane polling unit yana da buhu 50. Another one, Army, Police Widows and Association. Army Widows.
Ina widow?
Their representative should come forward and collect 250 millet, rice 250, total 500. Inter-party committee. This is for party, inter-party. You have 250 bags of millet, 250 bag of rice. Ibrahim, irrespective of whether you are PDP, whether you are AG, whether you are NNPP, and so on and so forth. Thank you very much. Local government, local government
employee.
Local government, local government Employees, that is NULGE.
employee.
Ma'aikatan ƙananan hukumomi, NULGE. Where is the president? Where is the chairman of Local Government Service Commission?
Local Government Service Commission. Na chairman Local Government Service Commission.
Ana wancan kuka ku haɗa su.
Sai da aka ce masa ya zo nan. Ga na san yana kusa.
Yes. So NULGE is not here. The local government service staff, you have 18,000 bags of millet and rice, you have 3,000. Total 21,000. Saboda haka mutanen ku za su samu buhu ɗaya ɗaya. You get one one bag.
Sai ban na security agency. Na security ce.
APC, our party, 1,200 bags. Where's the chairman?
Na security.
Where is the chairman, Nigerian Union of Teachers and Chairman of SUBEB and the chairman of Nigeria Union of Teachers. You have millets.
Ina SUBEB yake?
Millets, 18,000. Millet and corn, 18,000. Rice, 3,000. Total 21,000. Every teacher we expect to get one bag, irrespective of whether rice, whether millet, whether guinea corn or whatever. So we are handing over this allocation to you, Professor Khalid.
Allocation will come off from the judiciary.
Then judiciary, I want to inform you that this is just a symbolic. All other organizations will get their own allocation. Judiciary, where the chief registrar of higher court or chief registrar of Sharia court. So your allocation, you have millet 1,500, you have rice 1,500 for higher court and Sharia court. So you have 3,000, your allocation. Where is it?
Bari a yi guda kawai, kin yi sai mu
Last one in the symbolic presentation is the chairman of Nigeria Labour Congress and TUC. Chairman, you have 1,200 bags of rice.
Gwamna Ƙaura ya ɗaga yatsa biyu.
So all other people will get their allocation from the Ministry of Agriculture.
Very few. A yi announce ina faɗi wanda za su je. Faɗi wanda za su je. Very waɗanda nan
Thank you very much. I would like to draw the attention of the people around here. Don Allah jama'a saurara.
Minister of Agriculture, Minister of Budget, Minister of Humanitarian, mai girma Speaker su za su aika mai girma gwamna da National Organizing Secretary domin a ji a unveiling na wannan tallafin da former gwamna namu da Allah albarkace mu da su da House of Members. Masha Allah. Kamar yadda muke gani, kamar yadda muke gani, mai girma gwamnan jihar Kebbi tare da rakiyar mai girma ministan albarkatun gona da raya karkara za su je su jagoranci wannan. Kamar yadda jawabi ya gabata, mai girma gwamnan jihar Kebbi tare da ministan shi jagoranci unveiling, wato fara buɗe ba da wannan tallafin domin al'ummar jihar Kebbi da mutane masu rauni. Muna godiya ta musamman ga Aleru da kuma dukkanin al'umma da suka zo a wannan wurin. Muna ƙara godiya ga mai girma ciyaman na jam'iyyar APC da shugabannin ma'aikatan gwamnati, musamman sakataren gwamnatin jihar Kebbi da kuma Bardan Bungudu, mai yaƙin Gwandu, Alhaji Ibrahim Ahmad. Akwai Profesa Khalid Jega, ciyaman na SUBEB, shi ma yana cikin wannan tawagar. Ku ba da wuri, jagora zai wuce. Ku taimaka. Sorry, wannan jaye da nan. Ku ba su wuri. Ibrahim Ahmad Suru, bismillah. Ku ba Ibrahim Ahmad Suru. Kai, subhan. Masha Allah. Ku buɗe waɗannan mutane su wuce, masha Allah. DJ, slow down, DJ, slow down, DJ, slow down.
DJ, slow down.
Kauran Gwandu for this magnanimous gift to the people, especially in the blessed month of Ramadan. May the Almighty Allah bless you.
Alhamdulillah, kamar yadda muke gani, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya riga ya gabatar da tallafi na shinkafa da gero da masara. Yanzu nan kuma za a isa wurin power tillers da CNG pumping machine da sauran kayan noma waɗanda aka tanada a wannan gabar a wannan lokaci, insha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Chairman Interparty Alhaji Ibrahim Muhammad an BBC, muna godiya, Allah saka muku alkhairi.
Sun yi mai yawa. Hankali.
Alama, alama, alama. Alhamdulillah, DJ Sulaiman, godiya muka yi. Sakatare Sema Tulaje, muna godiya. Ciyaman ɗin Kano Bello Lusko, gwamna ya sa ku kusa ido. Kuma mun tabbatar da ciyaman Sema da sakatare Tulaje za su sa ido insha Allah. Godiya muka dila. Godiya muka dila. Shi a gaskiya. Muna wa Allah godiya. Allah ya ba mu su dila. Muna wa Allah godiya.
San ya cire mu mic, ya ɗauki ƙarfen Voice of Nigeria da
Da Allah, wanda yake riƙe da Stanford na Voice of Nigeria, he should please bring it here. Hannun microphone na Voice of Nigeria, da Allah ko hannun wa yake kamun shi a wannan wuri. Honorable, godiya muka yi. Only 5,000 na cire. Amin. Central. Masha Allah.
Kun gani suna ba da ruwa sosai ko?
Hallelujah. Ok, to ya je. Godiya maka Alhaji Bello Jayas. Hassan Altuna, shugaba na hannun damar minista, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. DJ slow down, gwamna na jawabi.
Your Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, the Honorable Minister of Agriculture, Senator Abubakar Kyari, the Honorable Minister of State for Humanitarian, Dr. Yusuf Tanko Sununu.
Godiya muka yi.
To witness this occasion where yet again
Godiya muka yi.
Blazed the trail in the sense that he is distributing items to support agricultural production. Most especially, this is noteworthy because this is a CNG water pump. I believe we get among the first two states in the country that is distributing CNG water pump. Last year, the government provided a lot of support to reduce the cost of petroleum. Since then, we have taken steps to introduce solar water pumps and CNG water pumps. This is supporting the strategic transition of Mr. President Bola Tinubu, and I'm very, very happy and honored that Kebbi
HE.
A CNG water pump. This will reduce energy cost for farmers by more than 60%. Thank you, Excellency, and I'm honored to present this on your behalf. Thank you.
Your Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran, Your Excellency, the former Governor and Minister of Budget Planning, Your distinguished Senator, the Federal Minister of Agriculture and Food Security, today I'm also one of the people because my state key into the 8-point agenda of Mr. President, which first item is the poverty eradication. And what we have seen today are all means of empowering people to be self-sufficient, not only in food that they can eat, but also in to grow. So I think as an indigene of Kebbi State, I must join my elder brother, the Minister of Budget, to congratulate His Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, and also to further promise you that we are going to continue to avail ourselves to all your services and support you so that Kebbi State will prosper. Thank you. Akramakallah, ina waye da to ina mai taya ka murna akan wannan dama da gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta baka domin ka shiga cikin sahun jama'a da za su haɓaka samar da abinci a wannan ƙasa, domin ƙasar nan ta dogara a kanta kuma samar da aikin yi, kamar yadda muradun gwamnatin jihar Kebbi da kuma na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Najeriya ke abin nan. Ina fatan Allah ya ƙarfafa wannan abin da aka baka da sauran duka wanda za a ba ya zama sanadin karkara fatara da wanzuwan arziki zuwa gare ku. Na taya ka murna. Thank you.
Ka ba mu dama, kai ka share kukanmu. Basarake dan basarake, tun anan kambun su ya tsinke, marmara a gatan bafatake, sai da kai.
Gwamnan Kebbi tilo.
A gaida kai.
Ka zama mana allo.
A barka kai.
Malam Zara Kolo.
A kyawu kai.
Gwamnan Kebbi giwa.
Garkuwan Zuru.
Ka gyara karkara mun gamsu.
Engineer Victor Antai, other directors of NDDC, the traditional rulers and traditional title holders here present, our stakeholders, women of Imo State, especially Niger Delta grassroots women, Our youths, ladies and gentlemen, it is a great honor to stand before you to welcome the leadership of NDDC to Imo State for the commissioning of Aba Owerre Nkwoji Road, which is approximately 10 kilometers. This road was just awarded few months ago, and within the shortest possible time, it has been realized. So, on behalf of the people of Imo State that I represent on the board, we want to thank the management and board of NDDC for deeming it fit to award, sponsor, and conclude the execution of this road project. And we appeal that there are other projects that are ongoing, which I know they are giving attention. We want them to expedite action and make sure that those other projects are concluded. We will like to always come with our leader to commission projects by NDDC in Imo State. So we welcome all of you and enjoin you to do the commissioning and enjoy the hospitality of Imo State. We expect many more commissionings this year. So on behalf of the people of Imo State, I welcome the Honorable Minister, I welcome the House of Reps, I welcome the NDDC team, and say that our stay here will be